Defend Israel. I think the president made that clear. That is absolutely right. We were not involved in this direct attack, but we will help defend Israel. And those preparations are underway. And it's fortunate, again, I lived through this. I helped coordinate the defense twice last year. So we very much know how to do this.
When it comes to retaliation, and as you seem to be describing, Brett, that response from Iran this time might be very different from what we have seen in the past because of how crippling this attack was and how crippled they have become and how deeply
Awanni 12 kenan da suka gabata tun bayan da rundunar sojin ta Isra'ila ta kai hare-hare akalla guda shida a gurare masu matukar mahimmanci ga gwamnatin kasar ta Iran, hare-haren da suka yi mutuwar muhimman mutane da dama, ciki kuwa sun hada da manyan jami'ai biyu da ke aiki a tashar makamashin nukiliya ta kasar ta Iran da kuma shugaban rundunar sojin da ke aiki a fadar shugaban kasar, sai kuma shugaban askarawar rundunar sojin kasar. Alƙalaman da suka biyo baya dai sun bayyana cewa mutum biyun da suka riga mu gidan gaskiya a harin farko, manyan jami'an da ke aiki a cibiyar makamashin nukiliya da ke birnin Natanz da suka haɗar da Gholam Ali da kuma Fakhruddin Nablusi, sun rasa rayukansu ne a yayin waɗannan mabambantan hare-hare da rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila ta kai wa ƙasar ta Iran da sanyin safiyar Juma'an nan, wani al'amari da daga bisani ƙasar ta Iran da ta aike da wasu tagwayen saƙonni zuwa ga ƙasashen na yamma ke bayyana cewa lallai ƙasar ta Isra'ila waɗannan hare-haren da ta kai mata ta taɓo abin da da kanta sai ta yi da na sani. Kaɗan daga guraren da rundunar sojin ta Isra'ila ta afkawa da hare-haren sun haɗar da cibiyoyin nazarin kimiyya da samar da makamai ta ƙasar ta Iran, sai kuma cibiyoyin nazari da binciken kimiyyar makamai da kuma wasu gurare masu muhimmancin gaske, duka dai da ke birnin na Natanz. Daga bisani dai rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila ta bayyana cewa sama da jiragen yaƙi samfurin F-16 da F-32 aƙalla 200 ne suka yi wannan atisaye domin dai daƙile duk wata barazana da ka iya kaiwa ga ƙasar ta Iran ta ƙera makamashin na nukiliya.
Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes.
A wani saƙo da ya gabatar ga al'ummar ƙasar ta Isra'ila, Firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa a matakin ƙarshe da ya zamar wa ƙasar ta Isra'ila tilas domin dai yin abin da za ta kare kanta shine ƙaddamar da hare-hare a wasu gurare na musamman a ƙasar ta Iran, wanda kuma waɗannan hare-hare a cewar Benjamin Netanyahu za su ci gaba daga yanzu har zuwa lokacin da rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila ta tabbatar da cewa babu ragowar wata barazanar ƙera makamashin nukiliya daga ƙasar ta Iran.
Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year. This is a clear and present danger to Israel's very survival.
Sai dai a wata gaba wadda a iya cewar bata zo da mamaki ba, Firaministan Isra'ilan Benjamin Netanyahu ya yaba wa shugaban Amurka Donald Trump kan abin da ya ce salon iya shugabancinsa ya taka muhimmiyar rawa wajen daƙile ƙasar musulmin ta Iran daga duk wani yunkuri na mallakar makamashin nukiliya, har ma da yake cewa.
Brazenly, openly called for Israel's destruction. They backed up their genocidal rhetoric with a program to develop nuclear weapons. In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for nine atom bombs. Nine. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium. And if not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year. This is a clear and present danger to Israel's very survival. 80 years ago, the Jewish people were the victims of a Holocaust perpetrated by the Nazi regime. Today, the Jewish state refuses to be a victim of a nuclear holocaust perpetrated by the Iranian regime. Now, as Prime Minister, I've made it clear time and again, Israel will never allow those who call for our annihilation to develop the means to achieve that goal. Tonight, Israel backs those words with action. We struck at the heart of Iran's nuclear enrichment program. We struck at the heart of Iran's nuclear weaponization program. We targeted Iran's main enrichment facility in Natanz. We targeted Iran's leading nuclear scientists working on the Iranian bomb.
To.
To sai dai da misalin ƙarfe 5 na yammacin Juma'an nan ne dai, ƙasar ta Iran ita ma a wani mataki na fara mai da martani an jiyo ƙarar fashe-fashe a cikin birnin Tel Aviv, babban birnin ƙasar ta Isra'ila. Wani al'amari da masana tarihi ke cewar tunda ake waɗannan rikice-rikice ba a taɓa gano dirar makami daga wata ƙasa ya faɗo birnin na Tel Aviv ba. To sai dai da misalin ƙarfe 5 na yammacin Juma'an nan ne dai, ƙasar ta Iran ita ma a wani mataki na fara mai da martani an jiyo ƙarar fashe-fashe a cikin birnin Tel Aviv, babban birnin ƙasar ta Isra'ila. Wani al'amari da masana tarihi ke cewar tunda ake waɗannan rikice-rikice ba a taɓa gano dirar makami daga wata ƙasa ya faɗo birnin na Tel Aviv ba. A cewar wakiliyar gidan talabijin na Al Jazeera, Madam Kimberly Hawkins, ta bayyana cewa a bayyane take a fili a kowace shekara ƙasar Amurka na ba wa ƙasar Isra'ila tallafi na tsabar kuɗi da kuma makamai da ya kai naira biliyan 3, wani al'amari da ke nuni da cewa ko dai kai tsaye ko kuma ta bayan fage akwai yiwuwar ƙasar Amurkan ka iya taimakawa ƙasar ta Isra'ila. Duk da yake dai sakataren harkokin waje na ƙasar ta Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa batun rikicin tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran wani al'amari ne da babu ruwan Amurka a ciki. Babban abin da ya fi damun su a Gabas ta Tsakiyan shine yadda za su kula da rayukan jami'an sojin ƙasar ta Amurka, waɗanda a yanzu haka a ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiyan ƙasar Amurka ke da sojojinta a ƙasashe tara a jirgi, daidai lokacin da shi kuma shugaban Amurkan Donald Trump ke cewa ai dama tuntuni yake bawa ƙasar ta Iran damar dawowa teburin sulhu domin dai a saisaita a kuma fahimci juna yadda za ta janye shirinta na haɗa makamashin na nukiliya, amma ƙasar ta Iran ta yi kunnen uwar shegu akan haka. Wani al'amari da a cewar shugaba Trump, ko dai ƙasar ta Iran tana so ko ba ta so, nan gaba kaɗan za a zo lokacin da sai an yi wannan daidaito. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, General Rafael Mario Grossi, ya bayyana cewa tun da safiyar ranar nan suna ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin hukumar da manyan jami'an cibiyar makamashin nukiliyan na ƙasar ta Iran, yana kuma mai cewa da dukkan alamu tattaunawar za ta haifar da ɗa mai idanu. Sai dai a daidai lokacin da ƙasar ta Iran ta ɗauki matakin ramuwar gayyar akan ƙasar ta Isra'ila, a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, musamman ma dai ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa za a koma matakin sulhu ne ko kuma ƙasar ta Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kamar yadda ta faɗa. Sama da makami mai linzami 283 dai a yammacin yau ƙasar ta Iran ta harba zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila, wani al'amari da ake ganin a matakin farko tamkar wata nasara ce wadda ba a yi zato ba, musamman ma dai la'akari da yadda ƙasar Isra'ila ke bayyana cewa ta shafe watanni tana shirya kai waɗannan hare-hare, yayin da ita kuwa ƙasar ta Iran ke bayyana cewa wannan ma da aka gani somin taɓi ne. Ya bayyana cewa tun da safiyar ranar nan suna ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin hukumar da manyan jami'an cibiyar makamashin nukiliyan na ƙasar ta Iran, yana kuma mai cewa da dukkan alamu tattaunawar za ta haifar da ɗa mai idanu. Sai dai a daidai lokacin da ƙasar ta Iran ta ɗauki matakin ramuwar gayyar a kan ƙasar ta Isra'ila, a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, musamman ma dai ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa za a koma matakin sulhu ne ko kuma ƙasar ta Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kamar yadda ta faɗa. Sama da makami mai linzami 283 dai a yammacin yau ƙasar ta Iran ta harba zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila, wani al'amari da ake ganin a matakin farko tamkar wata nasara ce wadda ba a yi zato ba, musamman ma dai la'akari da yadda ƙasar Isra'ila ke bayyana cewa ta shafe watanni tana shirya kai waɗannan hare-hare, yayin da ita kuwa ƙasar ta Iran ke bayyana cewa wannan ma da aka gani somin taɓi ne. A cewar wakiliyar gidan talabijin na Al Jazeera, Madam Kimberly Hawkins, ta bayyana cewa a bayyane take a fili a kowace shekara ƙasar Amurka na ba wa ƙasar Isra'ila tallafi na tsabar kuɗi da kuma makamai da ya kai naira biliyan 3, wani al'amari da ke nuni da cewa ko dai kai tsaye ko kuma ta bayan fage akwai yiwuwar ƙasar Amurkan ka iya taimakawa ƙasar ta Isra'ila. Duk da yake dai sakataren harkokin waje na ƙasar ta Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa batun rikicin tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran wani al'amari ne da babu ruwan Amurka a ciki.
Babban abin da ya fi damun su a Gabas ta Tsakiyan shine yadda za su kula da rayukan jami'an sojin ƙasar ta Amurka, waɗanda a yanzu haka a ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiyan ƙasar Amurka ke da sojojinta a ƙasashe tara a jibgi, daidai lokacin da shi kuma shugaban Amurkan Donald Trump ke cewa ai dama tuntuni yake ba wa ƙasar ta Iran damar dawowa teburin sulhu domin dai a saisaita a kuma fahimci juna yadda za ta janye shirinta na haɗa makamashin na nukiliya, amma ƙasar ta Iran ta yi kunnen uwar shegu akan haka. Wani al'amari da a cewar shugaba Trump, ko dai ƙasar ta Iran tana so ko ba ta so, nan gaba kaɗan za a zo lokacin da sai an yi wannan daidaito. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, General Rafael Mario Grossi, ya bayyana cewa tun da safiyar ranar nan suna ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin hukumar da manyan jami'an cibiyar makamashin nukiliyan na ƙasar ta Iran. Yana kuma mai cewa da dukkan alamu tattaunawar za ta haifar da ɗa mai idanu. Sai dai a daidai lokacin da ƙasar ta Iran ta ɗauki matakin ramuwar gayyar a kan ƙasar ta Isra'ila, a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, musamman ma dai ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa za a koma matakin sulhu ne ko kuma ƙasar ta Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kamar yadda ta faɗa. Sama da makami mai linzami 283 dai a yammacin yau ƙasar ta Iran ta harba zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila, wani al'amari da ake ganin a matakin farko tamkar wata nasara ce wadda ba a yi zato ba, musamman ma dai la'akari da yadda ƙasar Isra'ila ke bayyana cewa ta shafe watanni tana shirya kai waɗannan hare-hare, yayin da ita kuwa ƙasar ta Iran ke bayyana cewa wannan ma da aka gani somin taɓi ne. A cewar wakiliyar gidan talabijin na Al Jazeera, Madam Kimberly Hawkins, ta bayyana cewa a bayyane take a fili, a kowace shekara ƙasar Amurka na ba wa ƙasar Isra'ila tallafi na tsabar kuɗi da kuma makamai da ya kai naira biliyan 3, wani al'amari da ke nuni da cewa ko dai kai tsaye ko kuma ta bayan fage akwai yiwuwar ƙasar Amurkan ka iya taimakawa ƙasar ta Isra'ila. Duk da yake dai sakataren harkokin waje na ƙasar ta Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa batun rikicin tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran wani al'amari ne da babu ruwan Amurka a ciki. Babban abin da ya fi damun su a Gabas ta Tsakiyan shine yadda za su kula da rayukan jami'an sojin ƙasar ta Amurka, waɗanda a yanzu haka a ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiyan ƙasar Amurka ke da sojojinta a ƙasashe tara a jibgi, daidai lokacin da shi kuma shugaban Amurkan Donald Trump ke cewa ai dama tuntuni yake ba wa ƙasar ta Iran damar dawowa teburin sulhu domin dai a saisaita a kuma fahimci juna yadda za ta janye shirinta na haɗa makamashin na nukiliya, amma ƙasar ta Iran ta yi kunnen uwar shegu akan haka. Wani al'amari da a cewar shugaba Trump, ko dai ƙasar ta Iran tana so ko ba ta so, nan gaba kaɗan za a zo lokacin da sai an yi wannan daidaito. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, General Rafael Mario Grossi, ya bayyana cewa tun da safiyar ranar nan suna ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin hukumar da manyan jami'an cibiyar makamashin nukiliyan na ƙasar ta Iran, yana kuma mai cewa da dukkan alamu tattaunawar za ta haifar da ɗa mai idanu. Sai dai a daidai lokacin da ƙasar ta Iran ta ɗauki matakin ramuwar gayyar a kan ƙasar ta Isra'ila, a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, musamman ma dai ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa za a koma matakin sulhu ne ko kuma ƙasar ta Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kamar yadda ta faɗa. Sama da makami mai linzami 283 dai a yammacin yau ƙasar ta Iran ta harba zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila, wani al'amari da ake ganin a matakin farko tamkar wata nasara ce wadda ba a yi zato ba, musamman ma dai la'akari da yadda ƙasar Isra'ila ke bayyana cewa ta shafe watanni tana shirya kai waɗannan hare-hare, yayin da ita kuwa ƙasar ta Iran ke bayyana cewa wannan ma da aka gani somin taɓi ne. A cewar wakiliyar gidan talabijin na Al Jazeera, Madam Kimberly Hawkins, ta bayyana cewa a bayyane take a fili, a kowace shekara ƙasar Amurka na ba wa ƙasar Isra'ila tallafi na tsabar kuɗi da kuma makamai da ya kai naira biliyan 3, wani al'amari da ke nuni da cewa ko dai kai tsaye ko kuma ta bayan fage akwai yiwuwar ƙasar Amurkan ka iya taimakawa ƙasar ta Isra'ila. Duk da yake dai sakataren harkokin waje na ƙasar ta Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa batun rikicin tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran wani al'amari ne da babu ruwan Amurka a ciki. Babban abin da ya fi damun su a Gabas ta Tsakiyan shine yadda za su kula da rayukan jami'an sojin ƙasar ta Amurka, waɗanda a yanzu haka a ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiyan ƙasar Amurka ke da sojojinta a ƙasashe tara a jibgi, daidai lokacin da shi kuma shugaban Amurkan Donald Trump ke cewa ai dama tuntuni yake ba wa ƙasar ta Iran.
Damar dawowa teburin sulhu domin dai a saisaita a kuma fahimci juna yadda za ta janye shirinta na haɗa makamashin na nukiliya, amma ƙasar ta Iran ta yi kunnen uwar shegu akan haka. Wani al'amari da a cewar shugaba Trump, ko dai ƙasar ta Iran tana so ko ba ta so, nan gaba kaɗan za a zo lokacin da sai an yi wannan daidaito. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, General Rafael Mario Grossi, ya bayyana cewa tun da safiyar ranar nan suna ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin hukumar da manyan jami'an cibiyar makamashin nukiliyan na ƙasar ta Iran, yana kuma mai cewa da dukkan alamu tattaunawar za ta haifar da ɗa mai idanu. Sai dai a daidai lokacin da ƙasar ta Iran ta ɗauki matakin ramuwar gayyar a kan ƙasar ta Isra'ila, a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, musamman ma dai ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa za a koma matakin sulhu ne ko kuma ƙasar ta Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kamar yadda ta faɗa. Sama da makami mai linzami 283 dai a yammacin yau ƙasar ta Iran ta harba zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila, wani al'amari da ake ganin a matakin farko tamkar wata nasara ce wadda ba a yi zato ba, musamman ma dai la'akari da yadda ƙasar Isra'ila ke bayyana cewa ta shafe watanni tana shirya kai waɗannan hare-hare, yayin da ita kuwa ƙasar ta Iran ke bayyana cewa wannan ma da aka gani somin taɓi ne. A cewar wakiliyar gidan talabijin na Al Jazeera, Madam Kimberly Hawkins, ta bayyana cewa a bayyane take a fili a kowace shekara ƙasar Amurka na ba wa ƙasar Isra'ila tallafi na tsabar kuɗi da kuma makamai da ya kai naira biliyan 3, wani al'amari da ke nuni da cewa ko dai kai tsaye ko kuma ta bayan fage akwai yiwuwar ƙasar Amurkan ka iya taimakawa ƙasar ta Isra'ila. Duk da yake dai sakataren harkokin waje na ƙasar ta Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa batun rikicin tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran wani al'amari ne da babu ruwan Amurka a ciki. Babban abin da ya fi damun su a Gabas ta Tsakiyan shine yadda za su kula da rayukan jami'an sojin ƙasar ta Amurka, waɗanda a yanzu haka a ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiyan ƙasar Amurka ke da sojojinta a ƙasashe tara a jibgi. Daidai lokacin da shi kuma shugaban Amurkan Donald Trump ke cewa ai dama tuntuni yake ba wa ƙasar ta Iran damar dawowa teburin sulhu domin dai a saisaita a kuma fahimci juna yadda za ta janye shirinta na haɗa makamashin na nukiliya, amma ƙasar ta Iran ta yi kunnen uwar shegu akan haka. Wani al'amari da a cewar shugaba Trump, ko dai ƙasar ta Iran tana so ko ba ta so, nan gaba kaɗan za a zo lokacin da sai an yi wannan daidaito. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, General Rafael Mario Grossi, ya bayyana cewa tun da safiyar ranar nan suna ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin hukumar da manyan jami'an cibiyar makamashin nukiliyan na ƙasar ta Iran, yana kuma mai cewa da dukkan alamu tattaunawar za ta haifar da ɗa mai idanu. Sai dai a daidai lokacin da ƙasar ta Iran ta ɗauki matakin ramuwar gayyar a kan ƙasar ta Isra'ila, a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, musamman ma dai ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa za a koma matakin sulhu ne ko kuma ƙasar ta Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kamar yadda ta faɗa. Sama da makami mai linzami 283 dai a yammacin yau ƙasar ta Iran ta harba zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila, wani al'amari da ake ganin a matakin farko tamkar wata nasara ce wadda ba a yi zato ba, musamman ma dai la'akari da yadda ƙasar Isra'ila ke bayyana cewa ta shafe watanni tana shirya kai waɗannan hare-hare, yayin da ita kuwa ƙasar ta Iran ke bayyana cewa wannan ma da aka gani somin taɓi ne. A cewar wakiliyar gidan talabijin na Al Jazeera, Madam Kimberly Hawkins, ta bayyana cewa a bayyane take a fili a kowace shekara ƙasar Amurka na ba wa ƙasar Isra'ila tallafi na tsabar kuɗi da kuma makamai da ya kai naira biliyan 3, wani al'amari da ke nuni da cewa ko dai kai tsaye ko kuma ta bayan fage akwai yiwuwar ƙasar Amurkan ka iya taimakawa ƙasar ta Isra'ila. Duk da yake dai sakataren harkokin waje na ƙasar ta Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa batun rikicin tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran wani al'amari ne da babu ruwan Amurka a ciki. Babban abin da ya fi damun su a Gabas ta Tsakiyan shine yadda za su kula da rayukan jami'an sojin ƙasar ta Amurka, waɗanda a yanzu haka a ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiyan ƙasar Amurka ke da sojojinta a ƙasashe tara a jibgi. Daidai lokacin da shi kuma shugaban Amurkan Donald Trump ke cewa ai dama tuntuni yake ba wa ƙasar ta Iran damar dawowa teburin sulhu domin dai a saisaita a kuma fahimci juna yadda za ta janye shirinta na haɗa makamashin na nukiliya, amma ƙasar ta Iran ta yi kunnen uwar shegu akan haka. Wani al'amari da a cewar shugaba Trump, ko dai ƙasar ta Iran tana so ko ba ta so, nan gaba kaɗan za a zo lokacin da sai an yi wannan daidaito.
To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, General Rafael Mario Grossi, ya bayyana cewa tun da safiyar ranar nan suna ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin hukumar da manyan jami'an cibiyar makamashin nukiliyan na ƙasar ta Iran, yana kuma mai cewa da dukkan alamu tattaunawar za ta haifar da ɗa mai idanu. Sai dai a daidai lokacin da ƙasar ta Iran ta ɗauki matakin ramuwar gayyar a kan ƙasar ta Isra'ila, a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, musamman ma dai ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa za a koma matakin sulhu ne ko kuma ƙasar ta Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kamar yadda ta faɗa. Sama da makami mai linzami 283 dai a yammacin yau ƙasar ta Iran ta harba zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila, wani al'amari da ake ganin a matakin farko tamkar wata nasara ce wadda ba a yi zato ba, musamman ma dai la'akari da yadda ƙasar Isra'ila ke bayyana cewa ta shafe watanni tana shirya kai waɗannan hare-hare, yayin da ita kuwa ƙasar ta Iran ke bayyana cewa wannan ma da aka gani somin taɓi ne.